Bismillahi alhamdulillah, salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad khairu khalqillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a shirin tambaya da amsa, wanda gidan talabijin na Alminhaj ke kawo muku a daidai wannan lokaci, wanda Professor Sheikh Ibrahim Ahmad, a limamin babban masallacin tarayyar Najeriya, ke amsa tambayoyin da ku kuke aiko mana a shirin tare da cikakken bayani mai gamsarwa, wanda kuma ni Isa Ibrahim Kaura ke gabatarwa. Shirin tambaya da amsa shiri ne da muke ba da lambar waya domin turo da wato tambayoyi a shirin, kamar yadda aka saba ta hanyoyi guda biyu, ko dai a manhajar WhatsApp ko kuma a saƙon karta kwana wanda a turanci aka fi sani da text message. Duka dai a lambar waya kamar haka: 09025560000. Kuma kamar yadda muka faɗa a shirinmu na baya, ga duk wanda yake da sha'awar ɗaukar nauyin wannan shiri domin ba da gudunmawa a addinin musulunci saboda matuƙar a muhimmancin shirin ga al'ummar musulmi, ya iya tuntuɓar mu a wannan namba da ake aiko mana da tambayoyin da na faɗa yanzu. Ga ta kuma zan ƙara maimaitawa: 09025560000. A karmakallahu, muna yi maka barka da zuwa a shirinmu na tambaya da amsa a gidan talabijin na Alminhaj. Masha Allah. A karmakallahu, tambayan mu ta farko a shirin namu na yau, mai tambayan yake cewa, akramakallah, akwai wani zama a sallah da ake kiransa da jalsatul istiraha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. جلسة الاستراحة a cikin sallah watan zama ce wacce ake yin ta a raka'o'in, watan raka'a tan farko ko raka'a na uku a sallah ruba'iyya, a wato bayan tasowa daga sujada kafin miƙewa.
Na'am.
Jalsatul istiraha ya zo ko ta zo a hadisi ɗaya daga cikin dukkan sauran hadisan da suka sifanta sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ma sahabbai da dama irin Sayyidina Anas ibn Malik, Sayyidina Abu Huraira da sauransu sun sifanta sallan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su Jabir ibn Abdullah. A hadisin Malik ibn al-Huwairith.
Na'am.
Shi kadai ne hadisin sa ya zo da sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci jalsatul istiraha, watan zama da ake yi na hutu. A dalilin haka malamai suka yi saɓani da yawa a cikin wannan matsala.
Na'am.
Mafi yawan malamai irin Imamu Malik, Imamu Ahmad da wasunsu suka tafi akan cewa wannan zaman ba ɗaya ce daga cikin hay'at, watan ba hay'a ba yanayi ne daga cikin yanayyukan sallah ba.
Na'am.
Illa wani dalili ne ya sanya, saboda shi Malik ibn al-Huwairith ya zo ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen watan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ya suka ga cewa kila dalilin wani uzuri ne ko na yanayin jiki na rashin lafiya ko na shekaru ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake miƙewa a lokacin ya riƙa zama kafin miƙewa.
Na'am.
Saboda dukkan sauran hadisan da suka faɗi sifofin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su faɗi wannan zama ba.
Na'am.
Amma dai mafi muhimmancin abu shine matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Wasu sun tafi akan cewa za a yi ta a sallah, wasu sun tafi akan cewa ba za a yi ba. Bai kamata matsala irin wannan ya zama dalilin watan haddasa shiqaq ko saɓani mai girma ko fitina ko husuma tsakanin al'ummar musulmi ba.
Na'am.
Domin matsaloli ne na furu'a. Idan an ce matsaloli na furu'a, matsaloli da suka gino akan ijtihadi. Kowane mai ijtihadi cikin mujtahidai in ya cika sharuɗan ijtihadi din yana da lada a ijtihadin da yayi.
Na'am.
Wanda yayi daidai yana da lada biyu, wanda yayi kuskure yana da lada ɗaya.
Na'am.
Kuma kowanne ka zaɓa a cikin biyun akwai wani wanda ya fika cikin bayan Allah tun daga sahabbai har tabi'ai har tabi'u tabi'ina wanda yayi ɗaya saɓanin.
Na'am.
Wata in kana jalsatul istiraha akwai wani cikin sahabbai da tabi'ai wanda baya yi.
Na'am.
In baka jalsatul istiraha akwai wani cikin sahabbai da tabi'ai wanda yake yi. Saboda haka matsala ce dai ta saɓani wanda bai kamata mu girmama ta mu kai ta fiye da matsayinta ba.
Na'am.
Amma dai mafi yawan malamai sun tafi Akan cewa ba za a yi ba, musamman kuma malaman mazhaban Malikiya, wanda yake shine mazhaban da aka ginu a kai a wannan nahiyar da muke, a wannan ƙasan da muke.
Na'am.
Don haka lizimtan abin da malamai suka ginu a kai, suka haɗu a kai, shine abin da ya fi dacewa.
Na'am.
Kamar yadda ka sani, mutum ya zo da wani abu saɓanin abin da mazhaba ya ginu a kai bayan al'umma sun riga sun tafi akan wani mazhaba, shi kanshi yana daga cikin bid'o'i da malamai suke nuni zuwa ga nisantan shi, domin haddasa saɓani ne da shiqaq da husuma cikin al'umma bayan sun haɗu akan kuma wani abu wanda yake abin yana da asali a cikin addini.
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
Akramakallahu, idan liman yana jalsatul istiraha sai kuma mu ba su yi ba, duk da dai ga shi babban taurari.
To asali shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, abinda ake so shine liman an sanya shi ne domin a yi koyi da shi.
Na'am.
Da haka abin da ya kamata, duk abin da liman yake yi mamu yayi, matukan wannan abin yana cikin sunna, yana cikin ibadan sallah.
Na'am. Na'am. To.
A inda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan yana sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye, idan yayi ruku'u ku yi ruku'u, in yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka abin da ake so dai a yi koyi da liman cikin duk abin da yake yi.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba, ko in ce na gaba, ban sani ba ko mace ne da yake tambayar, take cewa don Allah malam, tunda an ce mace idan tana al'ada wato haila ba za ta ɗauki alƙur'ani ba ta karanta, amma za ta iya riƙe wayan hannu da take ɗauke da complete alƙur'ani?
To, wannan tambayar tana da rassa guda biyu. Na farko, shi kan shi karatun Alkur'ani akan mace wacce take cikin al'ada.
Na'am. Na'am.
Wannan matsala ce wadda aka yi saɓani akai, ko da yake mafi yawan malamai har a cikin mazhaban Malikiya sun tafi akan cewa mace za ta iya karatun Alkur'ani a lokacin da take cikin al'ada.
Na'am.
Wasu kuma sun tafi akan ba za ta karanta ba sai dai aya ko aya ɗaya ko irin abin da yake addu'a ne, ba da niyyan karatun Alkur'ani na ibada da karatun Alkur'ani ba.
Na'am.
To a wajen wanda suka tafi akan cewa ba za a yi karatun Alkur'ani, wanda suka tafi akan za a yi karatun Alkur'ani amma ba za a ɗauki Alkur'ani ba, domin ijma'in sun tafi akan ba za a ɗauki Qur'ani ba, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka sun yi ijma'i akan wanda take haila ba za ta ɗauki Alkur'ani ba, za ta taɓa Alkur'ani ba. To dan haka a wurin wanda suke ganin za a karanta Alkur'ani, babu laifi dan ta ɗauki Alkur'ani a cikin wani device wanda yake abin da ake cewa software ne, ba wani abu ne wanda za a taɓe shi ko a gan shi, watan baya da bambanci da kaman ƙwaƙwalwa da yake ɗauke da Alkur'ani, to da yake haddace da Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Da yake haddace alƙur'anin gaba ɗaya.
Saboda haka a wannan mafuskantan babu laifi za ta iya ɗaukan wannan software ta karanta Alkur'ani da yake cikin software da yake cikin waya ko cikin wani makamancinsa.
Na'am. Na'am.
A ganin kuma wanda suke ganin ba za a yi ba, to kaga aslan ba za a karanta Alkur'anin ba kenan, tunda dai dama in tana al'ada ba za ta yi karatun Alkur'ani da niyyan karatun Alkur'ani ba, ko da ba a waya ba, ko da da ka ne, sai dai wacce take hadda tana tsoron ya bace mata, wannan kuma kaga wani uzuri ne na musamman.
Ko da ba a wayan ba. Na'am. Na'am. Wani ne uzuri ne daban.
Na'am, na'am.
Na'am. To amma akramakallahu, a cikin wannan tambayar ya magana shiga masallaci a wurin mace da take haila?
Mace da take haila, mafi yawan malamai sun tafi akan ba za ta shiga masallaci ba.
To na'am.
Sun akwai hadisi wanda yake cewa inni la uhillu almasjida li haidin wala junubin, ba na halatta masallaci ga mai haila ko mai janaba, ko da yake hadisin bai inganta ba.
Na'am.
To amma dai idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mata su halarci sallan Idi wanda suke cikin haila, wal ya'tazilil huyyadul musalla, ko wanda suke cikin haila su keɓe su kar su shiga, kuma musalla ana nufin wajen da ake sallah.
Na'am. Na'am.
To idan har wajen da ake sallah na Idi wanda yake fili ne, tunda wajen sallah ne an hana mata masu haila zuwa, ko da yake wasu sun fahimci ana nufin sallan ne ba za su yi ba, za su iya zama cikin mutane.
Na'am.
To kaga lallai min babil aula masallaci.
Na'am. Na'am.
Shi kuma masallaci waje ne mai tsarki, waje ne da ya kamata babu wanda zai shige shi sai da tsarki. Kuma ga can a cikin Alkur'ani, wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu, ba za a shiga masallaci da janaba ba sai dai idan lalura ce ta ƙetarawa, mutum ya ba hanyar da zai bi, zai biyo ta wannan hanyar ya fita ta wancan, akan yana kan hanya ne, watan ba ya shigo da niyyar zama don ibada ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ko da yake wannan janaba ne, amma malamai da yawa sun yi kiyasin haila ma akan wannan janaba din, duk da yake kamar yadda ka sani akwai bambance-bambance tsakanin hukunce-hukuncen su, to amma dai a malamai da yawa sun tafi akan wannan. Don haka dai kauli mafi rinjaye shine ba za a shiga masallaci ba da haida a zauna.
Na'am. Haila. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suna ganin cewa babu laifi idan za ta shiga duniyan kamar kada sauraron karatun Alkur'ani, saboda kamar hadisan irin inna haidataki laysat fi yadiki na hadisin Nana Aisha da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Idan muka ƙara komawa baya, afwan akramakallah, za ta iya karanta ayoyi a cikin Alƙur'ani na neman tsari hirzi?
Ba laifi, za ta iya karanta ayoyin neman tsari da niyyan neman tsari din, ba da niyyan karatun Alkur'ani ba, da niyyan abin da yake ɗauke da shi na neman tsari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
To akramakallah, mai tambaya na gaba yake cewa na yi sallar la'asar sai na tuna ban yi sallar isha'in jiya ba, ya sallah ya zan yi?
Zai yi sallan isha'in a wannan lokacin, ko da yake kamar yadda ka sani a malamai sun yi akwal da tafasil da watan sun rarrabe magana da yawa a cikin wannan matsala, cewa ya danganta da yawan salloli.
Na'am. Na'am.
Idan salloli ba su kai biyar ba, sallolin da aka bari, to za a rama wa wannan sallolin kuma a jere, watan za a zo da su, za a rama ita isha'in, a rama asuba, a rama azahar, sannan a sallah saboda su kai biyar ba.
Tartiban. Saboda ba su kai biyar ba. Na'am.
Wannan kauli ɗaya daga cikin akwal ne. Akwai kuma masu ganin a'a, ai a tartib bainal fawaid ba dole ba ne, saboda haka idan mutum ya rasa sallan da ta gabata shikenan kawai in ya tuna ta, dama dai in ya riga ya shiga cikin wata sallah to dama tabbas zai idar da wannan sallan, ba zai bata ta saboda wancan ba.
Na'am. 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 Na'am.
To ya danganta shi ma kuma suka ce to ya danganta idan suka zama wanda suke ishtiraki ne a lokaci ko ba wanda suke ishtiraki a lokaci ba.
Na'am.
Idan suna ishtirakin lokaci kamar azhar da la'asar, to dole ya karya wannan la'asar din ya idar da ita bata yi ba, kuma ya sake yin azhar sannan ya maimaita la'asar kuma, saboda dole ne a jera tsakaninsu saboda suna ishtirakin lokaci.
Na'am. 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 Na'am.
Amma in wanda ba su ishtirakin lokaci ne to shikenan zai idar da wannan sallan da yake a wannan lokacin ya rama wacce ta gabata, a ganin wasu malamai, ba tare da lura da yawan salloli sun kai biyar ko sun kai 10 ko yaya adadin su ba.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Akramakallahu, salloli farilla guda biyar. A wurin maza akwai sallolin da ake bayyanawa kamar asuba, magariba, isha'i, raka'o'in farko. Idan mutum zai rama sallan da ake bayyanawa da rana, zai bayyana karatun ne?
Ai kowace sallah in za a rama ta ana rama ta yadda take ne.
Na'am. Ba a kallon lokacin.
Ana rama ta yadda take ne, ba a kallon bambancin lokaci, wannan hukunci daban ne.
Na'am. Na'am, akramakallahu.
Na'am.
Yawwa. Mai tambaya na gaba ke cewa malam, ko zan iya bin kurma sallah?
To, bin kurma sallah ya danganta. Idan shi ma kurman ne mai tambayan zai bi kurma sallah.
Na'am.
Idan shi ma irin sa ne shikenan za su yi sallan su tare iri ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma idan ba haka ba ne to ba za a bi shi ba sallah, watan kurma ba zai limanci kowa ba sai kurma irin sa.
Dan uwansa.
Sai kuma a halin laluran da ba wani wanda zai iya sallan, misali ba wanda ya iya karatun kwata-kwata, shi kuma ya tabbata ya iya karanta wani abu din, akwai karinan da yake nuna zai iya karanta wani abu din, to kaga hali na lalura kenan, to a nan za a kaddamar da shi saboda aqra'ukum li kitabillahi, duk da baya bayyanawa amma aka san cewa ta wata karina ya iya karatu din, tunda yanzu akwai hanyoyi da ake tabbatar da iya karatun alkur'anin waɗanda suke ma ba su iya magana din ba.
Na'am. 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 An san an tabbatar da na'am yayi karatu. Na'am. Na'am.
To wannan kenan, amma dai asali shine ba za a bi kurma sallah ba a da yake ka sa bambanci tsakanin kurma da bebe.
Na'am, na'am, eh.
Idan bebe ne wanda Laraba ke ce ma abkam kenan, to kaga shi wannan ba maganan a bi shi sallah gaba ɗaya aslan, saboda shi kanshi a hukuncin taklifi a kan shi ma matsala ce a bar magana tsakanin malamai.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am.
Don haka dai idan kurma ne ba za a bi shi sallah ba sai idan kurame ne waɗanda za su bi shi, ko kuma ya zama ƴan uwansa, ko kuma ya zama wato babu wani wanda zai yi sallan halin lalura kenan sai shi dole, to shi kenan sai ya haka, amma idan ba haka ba ba za a kaddamar da shi ba.
‘Yan uwansa. Na'am. Na'am. To, akramakallahu, shi bebe ko ‘yan uwansa bebaye ba za su bi shi sallah ba kenan?
To ai bebe na ɗaya ma mafi yawan malamai suna da yawa daga malamai suna ganin babu taklifi a kan, saboda in ba an sami hanyar da za a isar masa da sako ba, dan shi baya magana kuma baya ji.
Ba za a gane. Na'am.
To kaga ya rasa wasu hasa guda biyu wanda suke a taklif, suna manatu taklif ne, da su ne za a iya isar ma mutum da saƙon addinin musulunci har ya gane addini, a san ya gane addinin ya karɓe shi kuma.
Na'am. Na'am. Har ya gane. Na'am. Na'am.
Na.
Ta masha Allah. Wannan yake cewa Sheikh dan Allah ya matsayin?
Sai dai misali kaga bebanci zai iya zama tsari'i, wato ya zama ya zo ma mutum ne daga baya, bayan a ji da gani ya rigaye shi.
Na'am.
To mutumin da ji da gani ya rigaya daga baya zama bebe, kaga akwai karina na cewa ya san addinin musulunci, ya riga ya musulunta, yana cikin addini kuma bai rasa zakiransa ba.
Na'am.
To irin wannan idan bai ba yan uwansa suka taru sai ya limance su.
Sai limance su.
Na'am.
Na'am. Wannan yake cewa Sheikh dan Allah ya matsayin hajjin ƙaramin yaro wanda bai balaga ba?
Hajjin ƙaramin yaro bai balaga ba yana karɓaɓɓe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am lahu hajjun wa laka ajrun. Saboda haka mutumin da ya hajji ko laki ajrun, mutumin da ya hajji watan yana yaro ƙarami, hajjin shi karɓaɓɓe ne illa bai ijza'insa ba, watan bai wadatar da shi daga hajjin shari'a da shari'a ta fardanta masa ba.
Na'am. Na'am.
Amma hajjin yana da lada, iyayen da suka sa shi yayi suna da lada, ko wanda suka ɗauki nauyin shi yayi suna da ladan wannan abin da suka sa shi yayi na alkhairi, amma bai wadatar da shi daga hajjin watan musulunci wanda musulunci ya shar'anta masa ba.
Na'am. Da alamun zai sake.
Dole ne ya yi wannan hajjin na shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am.
Malamai sun yi maganganu akan idan da zai balaga kafin Arafa ko a'a dole ne sai ya kulla niyya yana Da balagan sannan, ko kuwa matukan tun da alhajju Arafa zai balaga kafin fadawar rana ko kafin wayewan garin kafin wayewan garin washe garin Arafa, to shikenan in yi dai ya tsaya a cikin duka ibadun shikenan hajjinsa ta yi.
Na'am. A ranar Arfa. Na'am. Na'am. Sallah. Na'am.
To wannan dai kauli ne na maganganun malamai, amma dai muhimmi shine hajjin yaro ƙarami karɓaɓɓe ne, amma bai ijza'insa ba, bai wadatar da shi daga ainihin hajji na shari'ar musulunci wanda aka shar'anta ba.
Akan kallahu, idan na fahimci bayanin kenan, idan balaga ta zo masa dole zai maimaita wannan hajjin.
Zai maimaita wannan hajjin bayan ya balaga.
Na'am. Na'am. To akan kallahu, har yanzu a wannan tambayar ana maganar yaro ƙarami namiji kenan, a hukuncin su ɗaya da mace ita ma ƙarama?
Ai hukuncin shari'a ba bambance yaro ƙarami irin waɗannan na taklifi tsakanin namiji da mace, da namiji da mace duk abu ɗaya ne.
Na'am. Na'am, akan kallahu.
Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa akan kallahu, shari'ar musulunci ta ƙayyade iya shekarun da bai kamata a wuce su ba a aurar da ƴa mace?
Babu iyakan shekaru. Idan ka lura za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tana da ƙananan shekaru, amma ya aurar da ‘yarsa na Fatima alaiha salam tana da shekaru masu yawa nisbiyan a irin wancan zamanin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka babu wasu shekaru, yanayi ne da halin da aka sami kai zai determine, zai kaddara, watan zai haddade wasu shekaru ne za a aurar da yarinya.
Na'am.
Illa abin da malamai suke yawan magana, musamman malamai a wannan zamanin, shine magana akan shekarun da mace za ta iya ɗaukan haihuwa.
Na'am.
Watan maganan haihuwa ba maganan aure. Aure kam za ta iya yi, amma da ita ka san akwai bambanci tsakanin aure da zuwan mai iyali.
Na'am.
Zuwan mai iyali kan babu shakka sai shekaru an tabbatar da ta kai shekaru da za ta iya ɗaukan ɗa namiji. To wannan kuma wani abu ne wanda likita yana da ƙauli mai ƙarfi a ciki.
Na'am.
Abin da likita ya faɗi shine abin da za a fi yadda, kuma sannan shi ma abu ne wanda yake na da nisbi.
Na'am. Na'am.
Watan wata zai yi a ƙasa da shekara 10 ta iya kaiwa wannan shekarun, wata kuma zai yiwu sai ta kai shekara 14 ko fiye da haka kafin ta iya kaiwa wannan shekarun, watakila ma sai ta kai 17 ko 18.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dai daga cikin tsarifin abin da malamai suke faɗi, akwai wani kissa da ake cewa ɗaya daga cikin malamai ke cewa ya ga wata kaka da ita da ‘yarta da jikanta, kakar ‘yar shekara 21 ko da biyu. Watan ya ga mace da ‘yarta da jikanta, kuma ita kanta kakar shekaranta 21 zuwa da biyu haka.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'ana kaga ta aure ta haihu bata wuce 10 ba kenan, ita ma ‘yar ta ta yi aure ta haihu bata wuce 10 ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka abu mai yiwuwa ne a iya samun irin wannan, illa dai duka abubuwa ne wanda suka ta'allaka da bi'a da yanayi, wanda kuma likitoci gaskiya su ne suke da ƙauli yanke a cikin irin wannan matsalolin.
Na'am. Na'am.
Wane ne, wace ce ta kai lokacin da za ta iya ɗaukan ciki ba ta sami matsaloli na kamar yoyon fitsari da makamantansu in ta ɗauki ciki ko in ta haihu a wannan shekarun, wace ce kuma ba za ta iya ba, wace ce yoyuwan haka yafi ƙarfi, wace ce yoyuwan haka yake da ƙaranci.
Na'am. Na'am.
Shari'a su ne abubuwan da yake kallo, ba wai shekara nawa ba.
Na'am.
Shekara kam ko shekara nawa ne za a iya aurar da yarinya, matukan ana zuwan makamanciyanta a al'adance. Za a iya zuwa ba makamanciyanta al'ada, babu komai, illa dai kawai a wajen shi kuma saduwa ɗin shine ake haddada shekaru gwargwadon al'ada da abin da aka saba da shi da lafiya.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah.
Allahu a'lam.
Na'am, akramakallahu, mutane suna ganin kamar masu barin 'ya'yansu suna karatun boko watakila har sai sun kai matsayin samun mataki na masters kamar sun yi laifi. Akwai wani laifi mutum ya bar 'yarsa bai aurar da ita ba sai ta kai wancan matsayin?
To, a shari'ance haka a ce shari'a ta ce ga laifi idan mutum ya haka, ba wani laifi.
Na'am.
Amma dai a al'adance za mu iya cewa ba idan ba da lalura ba, to wannan ba shine abin da ya fi dacewa ba.
Na'am.
Domin wannan bari din yana tattare da matsaloli da daman gaske galiban a cikin al'umma wanda muke gani.
Na'am.
Daga cikin abin da yake haifu tattare da shi shine lalacewa da taɓarɓarewan tarbiyyar yara.
Na'am.
Yana haifar da lalacewan yara, abu ne wanda yake bayyananne, muna ganin shi suna faɗawa cikin abubuwan da bai halatta ba na fasikanci.
Na'am.
Allah Ubangiji ya kare mu ya kare mana namu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma abu da nake yawan faɗa wa 'yan uwa wannan shine mafi yawan wacce zaka ga ta tsaya ko an tsaya an ki aurar da ita a shekarun da aka saba aure, aka jinkirta aurenta zuwa wasu shekaru bayan nan, galiban idan za ta auri a wani ashe tana shekara 18 ko 19, to in ba ta aure ba ta bari ta kai shekara 25, to galiban ƙasa da shi kuma za ta aura.
Na'am. Na'am.
Shi wancan wane kuma yanzu ba zai iya aurenta ba.
Na'am. Na'am.
Haka in ta ki auren nan a shekara 25 ta bari ta kai 30, To shi ma wannan wanan da ya kamata ta aura 25 da ƙyar kuma zai iya waiwugo ta.
Na'am.
Saboda haka a wannan jinkirtawan ba wani maslaha ba ne galiban ga 'ya'ya mata, sai dai a halin lalura kuma wanda yake ba abin da za a iya yi akan lalura. Amma dai mafi muhimmancin abu ma shine fanɗarewa, idan lalacewan tarbiyya.
Na'am.
Idan aka tabbatar cewa yarinya za ta kai kowace shekaru, shi kan auren ba farilla ba ne.
Na'am. Na'am.
Idan za ta iya kare kanta, shikenan.
Na'am.
Amma idan ba za ta iya kare kanta ba, to mafi kyau ana mata tsoron karkacewan tarbiyya, kuma kamar yadda ka sani Allah subhanahu wataala ya ce mana ku anfusakum wa ahlikum nara.
Na'am.
Saboda haka wajibin mu ne mu kare kawunan mu da iyalin mu daga abin hushin Allah subhanahu wataala, daga abin da Allah subhanahu wataala baya so. Dan haka abin da ya kamata a aurar da yarinya tun farkon ta ne. Kuma mafi yawan masu jinkirta ta sai ta gama digiri, sai ta gama master, sai ta gama doctor, abin da suke mantawa shine ba su jinkirta sha'awanta, ba su dakatar da shi su ce shikenan za mu dakatar da sha'awanki, ba za ki ci gaba da jin sha'awa ba, ko shi yaro namiji za mu dakatar da sha'awan shi, ba zai ci gaba da jin sha'awa ba har sai ya kai wannan lokacin.
Na'am.
An sake shi a cikin namun jeji, shine bi'an da aka je aka jefa shi, baya cikin muraƙaba.
Na'am.
Wanda suke cikin muraƙaban iyaye ma, wa karna fi buyuti kunna, ya aka kare, balle wanda aka barta ta tafi tana jami'a, tana kwana a jami'a, ba a san inda take kwana ba, a san yanda take kwana ba, an ƙyale ta cikin ai mun afuwa da misalin, cikin miyagun namun jeji, domin akasin jinsi kaman haka yake wajen farautan junansu.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda kaga ba a yi ma Allah kishin lahiran waɗannan 'ya'yan kamar yadda aka yi kishin abin da za su samu a duniya in sun je sun yi karatun boko ba.
Na'am.
Wannan kuma duka ba muna discouraging, muna hana karatun boko. Kamar yadda nake yawan faɗi galiban a cikin karatuttuka, abin da ya fi dacewa inda hali ana son yaro da karatu, to da an ga yarinya tana son ta je jami'a ko ta je ta yi karatu ko ta zurfafa, to ta kai shekarun da aka ga ta fara kula mutum ɗaya biyu, to a yi mata aure, a ɗauki nauyinsu.
Na'am. Na'am.
In Allah zai baka ikon da zaka ɗauki nauyin ɗaya ya karatu, don me ba za a ɗauki nauyin ita da mijin nata su ci gaba da karatun ba?
Su ci gaba da karatu tare da auren.
A yi mata aure su ci gaba da karatunsu da aurenta.
Na'am.
Kaga daga nan dai akalla abin da zaka sauke na haƙƙi a wuyanka, na amanan da Allah subhanahu wataala ya ɗaura maka na wannan ya kai ka sauke ɓarayinka.
Na'am. Na'am.
Kuma ana fatan Allah ya da duk wanda shi yasa ko addini ma ya tsananta ukubar mai auren da ya je yayi zina, domin mutumin da ya aure baya da uzuri na faɗawa a cikin alfahsha da Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi, saɓanin wanda bai yi aure ba.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam dan Allah ruhani yana jinsin mala'iku ne?
To ban sani ba, abin da na sani dai mala'iku a bayan Allah ne, ibadun mukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wataala bai ce mana rauhani yana cikin jinsin mala'iku ba, illa abin da malamai suka fi faɗa cewa rauhani mukallafi ne, shi kuma mala'ika ba mukallafi ba ne, bayi ne musayyarai.
Na'am.
Watan rauhani ɗaya ne daga cikin bayan Allah subhanahu wataala wanda yake mafi yawan malamai sun tafi akan jinsi ne na aljani.
Na'am.
Watan rauhani shi ma aljani ne, amma musulmin aljani wanda baya cutarwa.
Na'am, na'am.
Mafi yawan malamai abin da suka tafi akai kenan. Wasu kuma suka ce a rauhani wasu bayan Allah ne tsakanin mala'iku da aljannu, suna tsakiyan, su ba mala'iku ba ne a cikin safa'i, su ba aljannu ba ne a cikin rada'a.
Suna tsakiya. Na'am.
Wallahu alam, ala kulli halin dai rauhanai ba mala'iku ba ne.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu, da yake lokaci ya karatu bana, za mu tsaya daidai nan sai kuma mako na gaba in Allah ya yarda za mu dora daga inda muka tsaya.
Akramakumullah. To masha Allah.
Muna jinjina da godiya inda ake ba mu lokaci musamman saboda irin commitment da ake da su cikin gida Najeriya da ma ƙasashen waje.
Masha Allah. Allah shi ƙara lafiya, akramakumullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimake mu masha Allah.
A masu kallon mu a daidai wannan lokaci duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirinmu na tambaya da amsa wanda Professor Sheikh Ibrahim Ahmad a Makari, limamin babban masallacin tarayyar Najeriya, ke amsa tambayoyin da ku kuke aiko mana tare da bayanin da yake gamsar da mu a duka daga gidan talabijin na Alminhaj. Kuma kamar yadda muka saba faɗa, ga wanda yake da sha'awar ɗaukar nauyin wannan shiri domin amfanar da al'ummar musulmi baki ɗaya, shi kuma shi ke da riba duniyarsa da lahirarsa, to ya iya tuntuɓar Alminhaj a 090 25560000 domin ɗaukar nauyin wannan shiri na tambaya da amsa. A har kullum naku mai gabatar da shirin Isa Ibrahim Kaura, ko kasance tare da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum.